لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: قال الإمام الحسين بن مسعود، أليس كذلك؟ قال أخبرنا أبو بكر يعقوب بن أحمد ابن محمد بن علي يعرف بالصيرفي قال حدثنا أبو محمد الحسن بن أحمد ابن محمد المخلدي قال أخبرنا أحمد بن محمد بن أبي حمزة البلخي قال حدثنا موسى بن محمد ابن الحكم الشطري قال حدثنا حفص بن غياث عن طلحة بن يحيى عن عائشة بنت طلحة عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها قالت تتي: أدرك النبي صلى الله عليه وسلم جنازة صبي من صبيان الأنصار. Manzo Allah ya riski wani janaza na yara, wani yaro cikin yaran Madina. Faqalat Aisha, sai na Aisha ta ce, tuba lahu usfurun min asafiril janna. Wannan ma dalla da wannan usfurun sun su ne cikin tsuntsayen aljanna, bai laifi ba, za shi shiga aljanna kenan. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa ma yudriki, wa ma yudriki, me sanar da ke cewa wannan dan aljanna ne? Tambayar kenan ko? To sa'an sai manzo Allah ya shiga bayani, inna Allah khalaqal jannata wa khalaqa laha ahlan. Allah ya halicci aljanna kuma ya halicci ɗan aljanna. Wa hum fi aslabi abaihim, suna a cikin tsason iyayensu. Wa khalaqa an-nara wa khalaqa laha ahlan wa hum fi aslabi abaihim. Haka kuma wuta, Allah ya halicci wuta, ya halicci kuma ‘yan wuta tun suna cikin sassan iyayensu. Haza hadithun sahihu. Da na Aisha ta ce tuba lahu, ai bai lifa mai sai manzo Allah ce me ya aka kika san haka? Allah ya halicci dai, Allah ya halicci aljanna, ya halicci ‘yan aljanna tun suna cikin sassan iyayensu ba a haife su ba tuko. Haka wuta, to ya za a yi a san dan aljanna, ya za a yi a san dan wuta? Sai Allah da ya halicce su ko? هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة عن وكيع عن طلحة بن يحيى عن أمته عائشة بنت طلحة. قال الشيخ رحمه الله يتي: الإيمان بالقدر فرض لازم. إيماني da kaddara abu ne fardun lazimun, abin da yake farilla kuma lazimi. Wa huwa an yu'taqada anna Allah ta'ala khaliqu a'malil ibadi. Yace imani da kaddara shine ka kudurta cewa Allah shi ya halicci ayyukan bayi, khairiha wa sharriha, alkhairin da sharrin. Saboda alkhairi da sharri wajenka ne kake ganin wannan sharri ne. An fahimta? Katabaha alaihim fil lawhil mahfuz qabla an yakhluqahu. Aka rubuta musu wannan a cikin lawhil mahfuz kafin a halicce su. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah madaukin sarki ya faɗa ya ce, wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah shi ya halicce ku da duk abin da kuke aikatawa. Wa qala Allah azza wa jalla, qul Allahu khaliqu kulli shay'in. Mafhum? Wa qala inna kulla shay'in khalaqnahu biqadarin. Alaysa kadhalik? Wa ala dhalika fal iman wal kufru wat ta'atu wal ma'siyah kulluha biqada'i Allah wa qadarihi. Da imani da kafirci da biyayya da sabawa Allah, duk hukuncin Allah ne da kaddaransa, haka Allah ya kaddara. Wa iradatihi wa mashi'atihi, da iradarsa kuma da mashi'arsa. Ba wanda ya taba sabawa Allah dan ya fi ƙarfin Allah.
Ba wanda ba duk abin duk wanda ya saba wa Allah, Allah ne ya baka, da Allah ya halicce ka shi Allah ya baka zabi. Akwai abin da baka da iko, haka yake faruwa ko kana so ko baka so. Akwai abin da Allah ya baka zabi, zaka yi eh, zaka yi cewa a'a. Abin da Allah ya baka zabi a cikin ɗin nan da shi Allah ke kamun ka. An fahimta? Ghaira annahu, Allah shi ya halicci kafirci da imani, shi ya halicci biyayya da sabawa. Ghaira annahu yarda al-iman wa ta'a, Allah ya yarda da imani da biyayya. Wa wa'ada alaihima bis-sawabi, yayi alkawari cewa wanda ya aikin imani da biyan Allah, Allah zai ba shi lada. Wala yarda al-kufra wal ma'siya, Allah bai yarda da kafirci da sabo ba. Wa au'ada alaiha al-iqaba, yayi narko duk wanda yayi Allah zai mishi azaba. Qala Allah subhanahu wa ta'ala wa yudillu Allahu adh-dhalimina. Allah ya ce wa yudillu Allahu adh-dhalimina. Ina ma'ana wa yudillu Allahu adh-dhalimina? Eh? Yana batar da azzalimai. Zalincin ya gabata sai Allah ya batar da su. Yudillu Allahu adh-dhalimina, Allah yana batar da azzalimai. Wanda suke ba azzalimai ba Allah ba zai batar da su ba. Shi yasa zalunci ne ya gabata. Wa yaf'alu Allahu ma yasha'u. Wa qala Allahu subhanahu wa ta'ala walau sha'a Allahu maqtatalu walakin Allah yaf'alu ma yuridu. Wa man yuhini Allahu fama lahu min mukrimin inna Allah yaf'alu ma yasha'u. Duk waɗannan suna nuna Allah yake aikata abin, yana aikata abin da ya ga dama ne. Wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyikan haraja. Wanda Allah yake so ya batar da shi, shi sa zuciyarsa ta yi kunci, ba ta ɗaukan haske da gaskiya da imani. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce al-haraju mawdi'u ash-shajari al-multafi la tasilu ar-ra'iyatu ilayhi. Al-haraj shine wajen bishiyoyi ita inda yake ya yi cunkoso, la tasilu ra'iyatu ilaihi, makiyayan su je ba za su kai wajen ba. Fa qalbul kafiri la yasilu ilaihi hikima, aka zuciyar kafiri hikima ba ta shiga a ciki. Wa kullu dayiqin harajun wa harij. An fahimta? Mun ga fa kalma in zai fassara sai ya ɗauko maganar manyan malamai na ilimi. Abinda za mu yi la'akari da shi a nan, ba kowa zai faɗi magana a cikin addini ba a ɗauka ba fa. Ba kowa zai tsaya yana faɗar abin da ya gana ma a cikin addini ba a ɗauka. Za ka ga mutum babban malami ne, amma in ya kawo shi ya ɗauko ya ce wane ya ce kaza, malam wane ya ce kaza, malam wane ya ce kaza. Su waɗannan da ake ɗauko maganganunsu sai wanda aka tantance shi, aka amince da aƙidarsa da iliminsa da kwakwalwarsa da lafiyarsa da menene da menene. To shine sai a ji me suka faɗa, shine daidai, sai a ɗauko maganarsu a kafa hujja da ita. To in ka riki wannan shi kenan ka huta, duk wanda ya kawo ta hayaniya jefar da shi kake. Ba za ka shaurare shi ba ma, balle ka ce ko lafiyarsa kalau, ko ba shi da lafiya, ko ba shi da hankali, ko mahaukaci ne, ko ya fahimta ko ba fahimta ba. Ka san abin da yake daidai, duk abin da ya zo aka san shi jefar da shi kake, ba sai ka ɓata ma kanka lokaci ba. Ba haka ba ne ba. Ba eh? A'a, wahal da ku suke ta yi saboda ku ne wahalallun, shi yasa suke wahal da ku. Ai in ka riga ka me yasa ake son a san gaskiya? Saboda in an ga abin da ya zo aka san gaskiya ai me?
Ana ala yaqinin
Me yasa ma
kama qala.
awa kullama ja'ana rajulun ajdal tarakna ma ja'a bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haka suke. Ni ana la yaqina ala fi dini, ni akan yaqini nake. Dan ka zo kana hayaniya ko kallon ka ba a yi, shauraren ka ma ba a yi. An san wannan yana buƙatar a sa mishi ƙwaƙwalwa tukunna ya samu lafiya ma tukunna. To amma kowa ya zo yanzu mai magana, kowa ya magana, kowa ya surutu, kowa ya faɗa abin da ke. To babban masifa kuma kowa na da almajiran shi gindin shi, komai faɗa Allahu akbar, Allahu akbar, shi ke hauka yayi, wauta yayi, shakiyanci yayi, fajirci yayi, ko menene, tunda abin da ake so kenan sai a jinjina ma wannan abin. Abin da ya kawo hayaniya kenan ko?
Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala khatama Allah ala qulubihim, ay taba'a alaiha, an yunki zukatansu. Fala taqilu wala ta'i khairan, ba za ta iya kiya ba, za ta iya ɗaukan alkhairi ba. Wa ma'ana al-khatmu, abin da ake nufi da yinki, an at-taghtiyatu ala shay'i, a rufe abu, wal istithaqu minhu hatta la yadkhulahu shay, la yadkhulahu shay'un, a yimki, a daure, a daure har wani abu ba zai iya shiga ba. Wa qala jalla dhikruhu wa idza qara'ata al-qur'ana, in zaka karanta al-qur'ani ko kana karatun al-qur'ani, ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura, sai mu saka tsakaninka da su hijab mastur, ay satir. Qila al-mastur huna bima'ana as-satir, wal hijabu at-tab'u. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala wa la yarda li ibadihi al-kufr. Wayannan duk manya-manyan maganganu kenan. Ka zo za ka karanta mutane, wannan kadariya, wannan menene da menene, suna nan da yawa yanzu. To amma suna da gata, ba a fahimta. Ina ma nan gata ba gaskiya ake nema ba. Duk almajiran da ka tara su suna tare da kai ne don kana faɗa musu abin da suke so. Kai ma kana tafiya da su ne don su ɗauki duk abin da ka faɗa musu, su jinjina maka, su yi kabbara. Kuma ana shakkan ka saboda su, ba wanda ya sai taba ka saboda su. Almajirai sun zama yan daba ke. Eh, kowa sai ya tara, in baka tara yan daba ba, ba za ka yi ba. Haka ba ne ba? To shine abin da ya kawo ilimi ya zama yana da wahala yanzu kenan. Shi yasa ilimi yake da wahala. Amma wasu maganganu kana ji ka san wani ba shi yana da ƙwaƙwalwa, yana buƙatar a saita mishi kwakwalwarsa. To amma yana magana kan ilimi, shi ma malami ne. Eh, shi ma ba malami ba ne ba? To kai ma a wajen ka yake cewa abin da kake cewa malamin da kai ma a wajen ka ne, shi wajen shi ba malami ba. Ba ka ba ne ba? قال رحمه الله: فالعبد له كسب، كسبه مخلوق. Bawa na da sururutar da yake, yana da abin da yake, abin da yake ɗin nan Allah ne halicce shi. Ya khluquhu Allahu halata ma yaksibu, wal qadaru sirrun min asrarillahi. Qadara sirri ne cikin asrarullahi. Lam yutli alaihi malakan muqarraban, Allah bai nuna ma kowa ba ko mala'ika, wala nabiyyan mursalan, wala yajuzu al-khawd fihi wal bahthu anhu bi tariq al-aqli. Baya halatta a kusa a ciki, a shiga a ciki ana bincike ta hanyar hankali. Bal yu'taqadu anna Allah khalaqa al-khalqa, abin da ake buƙata a gare ka, ka kudurta cewa Allah shi ya halicci halitta. Faja'alahum fariqaini, yasa su gida biyu. Ahlul yaminin khalaqahum lin-na'imi fadlan, ɗan aljanna ya halicce su ne don aljanna fadlan, ganin daman shi. Wa ahlu shimalin khalaqahum lil jahimi adlan, da ƴan wuta kuma ya halicce su ne don wuta saboda adalcin shi. Duk inda za ka yi bincike ba za ka taba cewa Allah azzalimi ba ne. Shi yasa duk abin da kwakwalwanka za ta baka, za ka karasa Allah shi adili ne. Allah bai yarda da zalunci ba, Allah baya zalunci. Ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama wala tazalamu. Babu wata sifa da Allah yake kore ba za ta zama ita shirka kamar وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون إن الله لا يظلم الناس شيئا إن الله لا يظلم مثقال ذرة. الله بايا zalunci, Allah adili ne. To shi sa duk inda tunanin ka kai ya kasa fahimta, sai ka bar Allah sanin shi yayi abin da ya ga dama. Amma kana ganin cewa to ai wannan ba adalci ba ne, to sai mutum ya yi riddan bai san bai hankali ba. قال الله ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. Mun halittar ma jahannama mutane da yawa daga aljani da ɗan adam. Kaji walaqad zara'ana li jahannama kathiran min aljinni wal ins, da yawa cikin mutane da aljanu ɗan wutan. An fahimta?
To shi yasa sai kai ta mamaki, to don me yasa ake yin haka? Don me yasa ake yin haka? Saboda alkawarin Allah ya cika. La'amla anna jahannama min aljannati wan nas ajma'ina. La'amla anna bil tawkid, wallahi zan cika jahannama min aljinnati wan nas ajma'ina. To sai kowa ya zo yana yin daidai? Ba zai taba yiwuwa ba. Kai dai ka ta roƙon Allah ya fitar da kada ya saka ka cikin can, ya saka ka cikin aljanna. Ransa la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'ina. To shikenan sai kowa ya zo ya zama mutumin kirki. Wa qala Allah ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitabi, wa in rabonsu zai same su. Qala Sa'id ibn Jubair, kaga nasibu min alkitabi fassaran da zai yi sai ce qala Sa'id ibn Jubair, zai fassara kalma cikin Alkur'ani sai je nemo maganar Sa'id ibn Jubair, waɗanda aka amince da imaninsu da aqidarsu da sunnarsu da kwakwalensu da tsoron Allahnsu da komai. Sai ce mai qala Sa'id ibn Jubair ma qaddara lahum min alkhairi wash-sharri wa min ash-shaqwati was-sa'ada, abin da aka kaddara musu na alkhairi da sharri. Wa qala Allah ta'ala ma antum alayhi bifatinina. Qala Mujahid bimudillina. Aka ya ce Mujahid ya fassara bifatinina ai bimudillina. In za fassara hadisi ko aya sai a je a nemi manyan malamai waɗanda cikin ilimin hadisin an kaji an ce haza hadithun sahihun. Ina mana haza hadithun sahihun? Wannan hadisi an samu sharuɗa guda biyar: ittisalu sanad, al'adala, alkaza kaza kaza. Waɗannan sharuɗai guda biyar duk an same su. To waɗannan malamai an amince da iliminsu da kaza da kaza da akidansu da komai da komai. Su ake zuwa ana tambayar su, me kuka ce game da kaza, me kuka fahimta game da kaza, me kuka fahimta game da kaza? Amma ka je da ki shara, ka ɗauki mutum wani mahaukaci ne, ka je kana bin shi, kuma ka ce kana son ka shiryu, ka ce kana son ka shiryu. Illa man huwa salil jahim, illa man kataba Allahu annahu yasla al-jahim. Wa qala Allah ta'ala kama bada'akum ta'uduna. Qala Sa'id ibn Jubair kama kutiba alaykum takununa. فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة. وقال سبحانه وتعالى إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا هديناه السبيل من شرط تفركي إما شاكرا وإما كفورا. وقيل في قوله وهديناه النجدين، مكشير يد تفركي غدا بيو، أي طريق الخير وطريق الشر. Aka nuna maka ga hanya ta alkhairi, ga hanya ta sharri. To tunda an nuna maka ga hanya ta alkhairi, ga hanya ta sharri, to babu hujjan da zaka kafa ka ce ai an ganka kana yin sharrin ba hana ka ba. Misali, kana da 'ya'ya guda biyu, ka ce wane ga miliyan 1, wane ga miliyan 1, ku je ku yi kasuwanci. Je ka kwanan Singa, je kasuwan Sabon Gari, je ka Dawanau, je ka Yan Kaba, je ka Kantin Kwari, je ka mai da mai. Kaga taba wiwi, kaga duk abin sharri, kada ku yi ciniki a ciki har abada. Amma ku sai ku sayar, ku sai abinci, ku sai tuma, ka ba su jari, kuma ka nuna musu abin da za su yi, ka nuna musu abin da kar su yi. Sai ka je ka zauna kana kallon su. Wane da ya kama hanya, ai abba ya ce kar mu yi kaza, ba zan yi ba, ga abin da abba ya ce mu yi shi zan yi. Wane kuma shi ga ai wannan zan samu kuɗi ciki, sai kawo azancin shi ya je na yi. Abba na kallon su, zai iya buge hannun shi, amma ya ƙyale su. Yanzu wannan na da hujja ya ce lokacin da nake ai abba na kallo, kafin ka je ka fara mai abba ya ce ma?
Ya yi kashe.
Eh?
Ya masa kashe ne. Ya masa kashe.
Shi ya baka kuɗin, ya nuna muku ga hanyar da za ku bi, ga hanyar da ba za ku bi ba. Sai kai ka ce ka zabi son zuciyarka, sai ka je ka halaka. Sai a ce wanda ya baka jarin shi ya halakar da kai. Da ya baka jari sai da ya nuna maka abin da kai. Dalili ku biyu ne, Wanda ya ɗauki maganar sai ya gashi ya tsira, ya je ya gina gida, ya je ya zama babban mutum, ya yi aure, ya samu 'ya'ya, ya bi hanyar. To ba haka al'amari yake tafiya ko? Wa qala Umar ibn Abdul Aziz, Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz ya ce law arada Allah an yusa lam yakhluq Iblis. Wa yurwa hadha marfu'an, qala al marfu'u ghayru sahih. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني، ولكن حق القول مني لأملج أن جهنم من الجنة والناس أجمعين. حق القول مني تبس لأملأ أن جهنم زن جهنم من الجنة والناس أجمعين. To shi ne suka ce to don me ake yin kaza, don me aka yin kaza? Jahannaman za a cike ta, masallaci za a je a ɗeba mutane? A'a, za a je ne masu tsawafi a ɗeba wasu? Za a ɓarnata sai ka ga suna jin daɗin yin ɓarnan. Ba ka da yadda za ka yi da su. Shi ɓarnan ita ce wayewa, ita ce kaza, ita ce kaza, saboda alkawarin da Allah ya yi, la'amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in. Fa nas'alu Allah at-tawfiqa li tib al-muktasab wa na'udhu bihi min su'il munqalab bi fadlihi. Qala Tawus al-Yamani ijtanibu al-kalama fil qadar, ku nisaci magana a cikin kaddara. Fa innal mutakallimina fihi yaquluna bighairi ilmi. Duk waɗanda ke magana a cikin kaddara suna magana ne da ba ilimi, tunda azancinsu suke sakawa. Wannan kuma aka ce Allah bai sanar da mala'iku ba ko manzan annaba ko manzannai ba, Allah kaɗai ke bai kansa da sanin wannan abin. To sai abin da annaba suka zo suka Allah ya sanar da su suka zo suka sanar da kai. In za ka shiga da ƙwaƙwalwa ka ɓata kenan. Wannan matsalar ta fi ƙarfin ƙwaƙwalwa. Imani ne ke aiki a ciki. Imani kuma ina ne masdarin shi? Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Qala Sufyan ath-Thawri, aji qala Sufyan ath-Thawri. Wane ne Sufyan ath-Thawri? Kowa ya san wane ne Sufyan ath-Thawri. Ma ahabba Allahu abdan fa abghadahu, wa ma abghadahu fa ahabbahu, wa inna ar-rajula la ya'budu al-awthana wa huwa inda Allah sa'id. Eh? Kana shakka ne? Khalid ibn al-Walid da ya yake? Sayyidina Umar Ibn al-Khattab na biyu cikin wannan al'umma da ya yake? Ya tashi da niyan ya je yayi wani aiki da ya zartar da wannan aiki da ya zama ashqal qaum hatta min akhir nakir salih. Me ya tashi zai yi?
Ba daidai ba.
Ba daidai ba. To haka nake son ɗaliban darar hadisi. Ba daidai ba. Ya je kanwarsa ta zamo sanadin shiryarsa. Da ya shirya kuma ya fita. Ko ta fi shi? Ya tashi da niyan ya je ya yi ba daidai ba. A hanyar zuwa yin ba daidai ba sai ya yi daidai. Tun daga nan kuma ya zamo daga Sayyidina Abubakar sai Sayyidina Umar. Duk abin da duniya za ta faɗa, abin da za ka yi la'akari da shi, abin dariya shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Wa ya tabbace su rashidin? Al-mahdiyyin min ba'di. Ba haka ba ne ba? Sa'annan kuma wata ruwaya ce alaikum bil lazaini min ba'di Abi Bakr wa Umar. Manzon Allah ya zo ya tsarkake mutum, ya yi masa shaida ta alkhairi, mai shi nan ya gama ya koma ga Allah da shaidan manzon Allah, duk duniya su zo su ce su yi mai sun ɓata lokacin su kenan. Allah ba zai sake dawowa da wannan al'ummar ya canza kuma hukunci ba fa, an riga an gama sun tafi. To sai cikin al'umma akwai waɗanda Allah ya musu kaddar cewa har abada ladan su na karuwa. To shine sai Allah jarrabe su da wanda za su ta zage su. In ba haka ba ka ce za ka zage Abubakar, Umar, Usmanu, Nana Aisha, ka yi ta jan Abu Lahab, ka ta zagin Abu Lahab, tabbata da Abi Lahab wa tab. Wanda aya ta tabbata, ayan Alkur'ani, Aya ta tabbata, sura ta tabbata, me yasa ba ka cewa Fir'auna kafiri ne, Fir'auna kaza ne, in Abu Lahab kaza ne, sai tsarkakan mutane. Wannan kafara duk duniya za su ce jika daidai. Sai ka je ka duba waɗanda suka fi kowa cikin manzo Allah ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Manzo Allah ya ambace su rashidun. Kuma tunda manzon Allah ya bar duniya, ijma'in sahabbai rashiduna su ne Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Ba haka ba ne ba? Akan haka suka bar duniya. To wani kuma ya zo yana bata kan shi lokaci, sai kai maka ita tada hankalinka, sai ka damu kanka. In ka san gaskiya, to duk wani abin da ya zo akasin wannan jefar da shi kake. Amma in ba ka da tabbas akan abin da kake, shi kenan ka zama muhabbin rih kenan. In iska ta kaɗo nan, in ta kaɗa nan, inda iska ta kaɗa sai ka baka kaɗa. To baka da akida, baka da akida tabbatacciya. قال سعيد بن جبير ما قدر لهم من الخير والشر ومن الشقوة والسعادة. وقال ما أنتم عليه بفاتنين. قال مجاهد بمضلين إلا من هو صال الجحيم، إلا من كتب الله أنه يصل الجحيم. منكر أنت؟ إيه؟ هنا؟ قال سفيان الثوري
An gama wannan. Ba sabon babi za.
باب الأمور بمشيئة الله. باب wani babi al'umuru bi mashi'atillahi, duk al'amura baki ɗaya sai da yadda Allah ya ga dama. Mashi'a kenan ta Allah Maɗaukakin sarki. An fahimta? Qala Allah subhanahu wa ta'ala ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah, sai in Allah ya ga dama. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala wa ma tasha'una illa an yasha Allah, sai in Allah ya ga dama. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala wa la taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Huki an ba'd salaf qala idza nasiya al-insanu an yaqula in sha Allah fatawbatuhu asa an yahdiyani rabbi li aqrab min hadha rashada. Hadhihi hikayat magana aka faɗa, amma yana da ma'ana, ba abin da zai kore shi. Wa qawluhu alam aqul lakum laula tusabbihun, ban ce muku ina me ban ce muku ku yi tasbihi ba, istisna'i kenan, ai tastathnuna alam aqul lakum laula tusabbihun, ina me hana ku yi tasbihi, mana istisna'i. Zai bayyana mana ya aka istisna'i ya zama tasbihi, ya aka yi tasbihi ya zama istisna'i. Kama qala fi awwal al-aya wala yastathnuna, bas togace ba. Sumiya al-istisna'u tasbihan, an ambaci istisna'i da tasbihi, li'anna at-tasbiha ta'zimullahi wa tanzihihi. At-tasbihu ta'zimullahi wa tanzih, girmama Allah da tsarkake shi da duk abin da bai dace da shi ba. Wa fil istisna'i ta'zimullahi, a cikin istisna'i akwai girmama Allah madaukakin sarki. Wal iqraru bi annahu la yasha'u ahadun shay'an illa an yasha Allah, da kuma tabbatar da cewa babu wanda ya isa su wani abu sai in Allah ya ga dama. Ana fahimta? Ana cikin aqida kenan ko? Ana magana kenan kan aqida. قال الإمام الحسين بن مسعود قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، منظر الله صلى الله عليه وسلم قال سليمان لأطوفن الليلة على 90 امرأة كلهن تأتي بفارس يجاهد في سبيل الله. سيدنا سليمان ya ce yau zan sadu da mace 90 a cikin daren nan, Kowace za ta ɗauki ciki cikin daren nan, kuma ɗan da za ta haifa gwarzo ne, jarumi ne wanda zai je yaƙin da addinin Allah. Faƙala lahu sahibuhu, sai abokin shi, wani wata riwaya aka ce mala'ika, ya ce qul insha Allah, ka ce insha Allah. Falam ya qul insha Allah, sai ya manta bai faɗi insha Allah ba. Fatafa alaihinna jami'an, shi sadu da mata 90 ɗin nan a cikin dare. Falam yahmil minhunna illa imra'atun wahida, ba wacce ta ɗauki ciki a cikin 90 nan sai mace ɗaya. Ja'at bi shiqqi rajulin, ta zo da rabin mutum. Wa aimullahi wa aimu nafsu Muhammadin biyadihi, na ransa da sarkin da ran Muhammadu ke hannunsa. Law qala insha Allah, da ya ce insha Allah, la jahadu fi sabilillahi fursanan ajma'una. Da su 90 nan da kowa sai ta ɗauki ciki, kowa sai ta haifi namiji gwarzo wanda zai je yaƙi ta da addinin Allah. To amma ya manta ya ce insha Allah. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu Muslim an Zuhair bin Harb an Shababa an Warqa an Abi Zinad. Wa qala Tawus an Abi Huraira: la atufanna al-laylata bi mi'ati imra'atin, wannan ya ce yau zan sadu da mace 100. Qala lahu al-malak, sai malaika ce mishi: qul in sha Allah, ka ce in sha Allah. Falam yaqul wa nasiya, falam yaqul wa nasiya, sai manta bai faɗa ba. Falam yaqul wa nasiya, hadha atfu, alaysa kadhalik? Al-atfu bil wawi, in aka ce wa kaza ba ya nuna ce kaza ne gaba ko kaza ne kaza, a duk sun faru, kowanne na iya zama wa shi farko. Sai sa falam yaqul wa nasiya, ka ce wa nasiya, falam yaqul. Wal a'raj huwa Abu Dawud Abdurrahman ibn Hurmuz al-Madani, مولى بني عبد المطلب. وأبو الزناد اسمه عبد الله بن ذكوان من أهل المدينة، مولى لآل عثمان. وقال ابن عيينة: كان كنيته أبو عبد الرحمن ولقبه أبو الزناد. Waɗanda ke ɗauko magana ma kowanne sai an nuna maka asalin shi fa. Asalin shi ya yake, ina ya fito, ya addinin shi yake. Amma yanzu kowa malami ne, kowa zai shiga Facebook, kowa zai shiga YouTube, kowa zai shiga Twitter, kowa zai faɗi abin da ya ga dama. Sai aka zo ana rainawa da sha'ani na ilimi. To babban illar da zai zo ya za ta zo ta faru shine za a zo wane ne za a je a ɗauki addini wajen shi? Kai wanda ka yadda da shi kenan kana kambama shi ko mahaukaci ne. Wanda baka yadda da shi ba ko ilimi ne kana karyata shi, kana aibata shi, kana faɗa abin da ga dama. Ba ka ba ne ba? Shi ma ga wanda ya yadda da shi yana jinjina masa, yana faɗa abin da ya ga dama game wannan. Shi matsalar ta zamo me? Matsala ta zamo me? Ta zama rikici. Matsala ta zama rikici. Ina yabon nawa, kana yabon naka. To ina ruwana da naka, ina ruwanka da nawa? Ba wanda zai girmama naka, ba wanda zai girmama, kowa na girmama. Ba haka ba ne ba? To kuma abin da ake so shine in malami, mutum malami ne mai wa'azi ko mai karantarwa, in ka san shi da wani abu da yake mara kyau a ɓoye, kar ka bayyana, ka bar shi a ɓoye. Me yasa ka goyi bayan shi kenan? Wane bai san yana da wannan illan ba, zai faɗa mishi magana na addini ya ɗauka, zai karanta da shi zai ɗauka, zai shiryu. Saboda bai san wannan ba, Allah da ya ɓoye. Amma har ka ce ai kaza yake yi, ko ya faɗa masa gaskiya ba zai ɗauka ba. Kaga ka hana a ɗauki gaskiya kenan. An fahimta? Ana fahimta? Shi yasa ba abin a zo a gani ba ne ka faɗi, ka jefa bam, ka jefa dutse, wannan ya jefa, duk kuskure ake yi. Wanda kake cewa yana kuskure nan, kai wajen ka ne ke kuskure, shi wajensa menene? Shi ma da yake ce kana, kai ma wajen ka menene? Daidai ne. Yaya za a yi a tabbat a san kuskure? Sai an cikin nutsuwa. Qul inna ma a'izukum an taqumu masna wa furada Thumma ma bi sahibikum.
Tatafakkaru. Jinna.
Kun ga sharaɗin kenan ku. Qul innama a'izukum
Biwahida.
an taqumu masna wa thulatha wa furada.
Lillahi masna. Wa furada.
Thumma masna wa furada, a taso mutum biyu ko mutum uku ko mutum ɗaya ɗaya ɗaya.
Na'am.
Thumma tatafakkaru, sa'annan ku yi tunanai, ba ku yi hauka ba, ba ku yi faɗa ba, ba ku yi zage-zage ba, ba kowa ya zai na sai kare kansa ba. Thumma tatafakkaru, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin akfaluha. Yasa duk abin da ake yi din na yanzu hayaniya ce. Kada ka ga cewa kai kan gaskiya kake, eh kan gaskiya, mai yiwuwa kan gaskiya kake, amma gaskiyar taka bata cika ba. Eh, gaskiyar taka bata cika ba. Haka ne?
Haka ne, ana gafarta.
Haka ne? Har masallacin unguwan kuma haka ne? Eh? Haka ne? Sai komai ya zo ya zama hayaniya. To wajen wa za a je a san daidai? Waye zai faɗi magana a ga darajar maganar? Kafin ka faɗi magana a ga darajar ta sai ka yi haƙuri. Mai zage zaga ya gaji zai daina. Kada ka kuskura kai ka yi. Akwai abin da ba faɗa wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Akwai abin da ba yi masa ba?
Ba komai an faɗa. Wallahi.
Amma ko kwarzo ne bai same shi
Komai.
abadan. Amma lokacin da kake gani ai a komai ya lalace. Haka ne?
Haka ne, ana gafarta.
Haka ne? In ta kici ta kicin yawa masallaci unguwanku ko unguwanku ya kuke yi? Sai ku ci gaba da hayaniya? Ba abin da za ku samu, har dukan ku sai an yi. Kowa sai an dawo shi kaga wannan hayaniya kuke yi, ai mu kaza, ai hayaniya kenan kuke yi. Shi bai san ka ba, bai san wannan kaza da kake yin nan daidai ba ne, shi yana ganin ka shirme kake yi. Ga hanyar da zaka bi ka ci riba, ga hanyar da zaka bi ka ci nasara. Sai ka dawo ka bi wannan hanyar kuma ka ci nasara. To gobe kuma sai an faɗa maka? Kai ma sai ka koya ma wani kenan ko? Haka ne? Haka ne?
Allah ya saka.
Ya aka yi? Ai malam muna masallaci mun sun yi mana kaza, sun ce kaza, sun ce kaza, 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 kaza. A lokacin da kake faɗa ɗin kai abin da kake hangowa daban, abin da ke gudana kuma ƙasa daban. Shirme kake yi. Mutane ne suka tashi tun ba haife ka masallaci su suke sallah suke komai, watakila su suka yi sunan kama da aka haife ka. Sai ka zo ka tashi kai karatu ka je wurin malaman ka, kai ma kai gana ganin duk duniya ba wani sai malamin ka. Ba abin da ke faruwa ba kenan. Ba haka ba ne ba? Haka ne? Kullum? Kace ai kaza, ai kaza shine daidai, kaza kaza ne, kaza kaza ne. Sai su ƙyale ka kafin a haife ka ne muke riƙe da wajen nan. Mun ga yadda za a yi ka samu karbuwa. A ni ina bid'a, kai da kanka bid'a ne. Ya ce ni ina bid'a ne, mu ma iya ba. Shi kuma yana kallo kai kanka bid'a ne, kan idon shi aka haife ka.
Ana gafarta.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne ma.
Abin da ke gudana fa kenan. Shirme ko ake ana bata lokaci ne. To yaya za mu yi? Sai ka ce ai cikin karatu muna karanta al-Imam Ahmad da Abdullah bin Mubarak suna tafiya, sai su ga wani ɗan tijo yana alwala bai iya alwala ba kuma ya haife su. Sai zo sai ɗan tijo baka yi alwala ba? Da yake gaskiya suke nema, sun suke su gyara wannan. Sai suka yi tunani, in kai tunani da gaske tsakaninka da Allah, Allah zai shirar da kai tafarki ne. Sai suka ce dattijo, ni da ɗan wana muka yi musu, na ce na fi shi iya alwala, ya ce ya fi ni iya alwala. Kuma kai ka haife mu, ka girme mu, mun baka hukunci ka fi mu iya alwala. Ina son na yi alwala ka kalla, ya yi alwala kalla, ka yanke mana hukunci wa ya iya.
Mu za ka yanke ma hukunci, kai maganarka an gama ka iya. A to ka ce mashi bai iya ba mana, ka gani in kai ka iya. Sai to bismillah.
Na'am.
Imam Ahmad ya zo zai yi alwala, Imam Ahli Sunna ya zai yi alwala?
Masha Allah.
Sai ta tunani ga riwayar da ce manzon Allah ya yi kaza har ya gama. Abdullahi ibn Mubarak ya zo me zai ga riwaya da ta ce, sai da suka gama ya ce dukkan ku kofi ne iya alwala. Sai da suka ba shi haƙƙinsa tukun su ma suka samu haƙƙinsu, bukatarsu ta biya. Amma ban kaza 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 kaza. Gaga wayannan da kuka rena da su ba su iya ba din, ko ka je wajen malaman ku sun koya muku hayaniya su kun iya, ba za ka taba cin nasara ba sai ka ba su haɗin kai. Me haɗin kai? Eh? Girmamawa da me? Da ihsani. Sai a je a sau me? Na shinkafa, taliya, masara, sukari, atamfa, shadda. Duk wanda ka zo ka baiwa wannan ya san kaya ba da shi ya iya ne ma ka zo ka bashi. A aikace ka ce ya iya kenan. Zai janye ma ya baka ce je ka kai abin da ka za mu baka goyon baya. To yanzu ka zo, yanzu ka taho da gaskiya. Ba haka ba ne ba? Ya kuka yi? Ya ake yi masallacin in kun tashi hayaniyar? Lokacin da za a tashi hayaniyar sai a je a shiga, sai abin ya je ya rikice, to malam ya za mu yi? Lokacin da ka je za ka fara, me ya hana ka zo ka nemi shawara? Kowa fa sai ka yarda da shi tukun shi ma yarda da kai fa. Ana fahimta? Maulan li ali Usman wa qala وروي عن عمرو بن ميمون عن أبيه عن ابن عباس قال يتي لما بعث الله تعالى موسى وكلمه، da Allah ya aiko Annabi Musa ya zanta da shi, wa anzala alaihi Taurata, ya sauka masa at-taura, fa qala Allahumma innaka rabbun azimun law shita an tuta'a la uti'ta wa law shita an la tu'sa ma usita. Da Allah da kaga dama ba wanda zai saba maka, da kaga dama kowa zai bi ka. Wa anta tuhibbu an tuta'a, kuma kai kana son a bi ka ya Allah. Wa anta fi zalika tu'sa fa kaifa hadha ya rab? Kana son ai ma biyayya kuma gashi ana saba maka, Allah ya abin ya al'amarin yake ne haka. Fa auha Allah ilaihi inni la us'alu amma af'alu wa hum yus'aluna. Fantaha Musa. Inni la us'alu amma af'alu, ba a tambaya ta abin da na aikata, kai ko ana tambayanka. Shi Annabi Musa ya shiru, magana ta kare ki.
Tab. Allahu akbar.
Babu al'amalu bil khawatimi, babin da ya zo nake da yake bayanin cewa ayyuka ana la'akari da su ne da ƙarshen abin da mutum ya cika akai, akan me mutum ya cika. Farkon rayuwar mutum da tsakiyar rayuwar mutum da ƙarshen rayuwar mutum, abin da ake la'akari da shi akan me ya cika. قال الإمام الحسين بن مسعود أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن بن أبي شريح قال أخبرنا أبو القاسم عبد الله بن محمد ابن عبد العزيز البغوي قال حدثنا علي بن الجعد قال حدثنا أبو غسان وهو محمد بن مطرف عن أبي حازم قال يتي سمعت سهل بن سعد رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزو الله صلى الله عليه وسلم يتي إن العبد لا يعمل فيما يرى الناس بعمل أهل الجنة وإنه من أهل النار، أعاذنا الله من ذلك. وإنه لا يعمل فيما يرى الناس بعمل أهل النار وإنه من أهل الجنة. To ya za da wannan al'amarin? Kala in wa innamal a'malu bil khawati. Wa innamal a'malu bil khawati.
Ayyuka da me aka cika masa, ayyukan alkhairi ko ayyukan sharri, Allah kiyaye. Hadha hadithun sahihun akhrajahu Muslimun. Ai kaga duk magana ce hadisun sahihun akhrajahu al-Bukhari ko akhrajahu Muslim. Saboda me? Saboda su suna da mutuncin da suka san mutuncin Bukhari da Muslim. Fa inna ma ya'rifu al-fadla, inna ma ya'rifu al-fadla zawuhu, zuhu aw zawuhu. Inna ma adatu hasri, ya'rifu al-fadla, mai mutunci shi ya san mutunci, mai mutunci shi ya san mai mutunci, mai mutunci shi ya san mutunci.
Allah ya saka da
Da ba ku san haka ba ne ba.
Allah ya saka da
Duk wanda ba shi da mutunci, kada ka yi mamaki fa ka ga yana ta yin abubuwa fa, yana fadar komai fa, don bai san mutunci ba, ba shi da mutunci balle ya san mutunci. Sai kai ka yi ta mamaki, don me zai faɗa haka, don me zai haka, don me, to me zai hana shi abin da ya sani kenan.
Allah so.
أخرجه مسلم عن قتيبة بن سعيد عن يعقوب بن عبد الرحمن عن أبي حازم عن سهل بن سعد الساعدي الأنصاري، هو أبو العباس المدني، مات سنة 88. وأبو حازم اسمه سلمة بن دينار الأعرج المدني، مولى الأسود ابن سفيان المخزومي.
Lokaci ya.
Lokaci yayi? Lokaci yayi? Tare da ku duka baki ɗaya. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya saka da.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.